Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yanka wannan wuya da kuke gani a hoton ɗinkin. To da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel mai albarka, so muna roƙo a mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Wanga ɗinkin zan yi shi ne kawai, duk da ba a tambaye ni ba yadda ake yin wuyan, amma na san za a tambaya. To shi ne kawai zan yi in case of ko da an tambaya, kawai already muna da shi. So wanda kuma ke neman mu a WhatsApp group da Telegram, masu son su ƙara ƙwarewa, sai su neme mu a 07063797571. To wannan wuya, farko abin da za a fara yi yanzu, ga princess breast cup na riga na yanka. Ga shi na riga na yanka princess breast cup, na manna masa breast part, ga shi. Amma nan na sa kuma na sa paper box saboda wannan yanka yankan da yake gefe, wannan kusa wanda suke gefe, idan aka bar shi a matsayin yadin kawai, to wajen zai ɗan yi, zai ɗan ba da kila zai ɗan yi ba daidai ba, zai ɗan yau da gobe za sa iya yagewa. Amma idan aka ɗan wannan, to wajen zai ɗan yi kauri yadda ba zai saurin lalacewa ba. To yanzu dai za a fara yanka round neck ne. Round neck za a fara yankawa kai tsaye. Round neck wanda zurfinsa inci 4, zurfinsa inci 4 idan an ka lankwasa haka. Ko yaushe idan aka ji na magana wuya na ce zurfi inci 4, faɗi inci 4, ina nufin bayan an lankwasa breast cup haka, to sai a auna inci 4, zurfi ma inci 4. Yawa. To yanzu wannan wuyan za mu sa shi, za mu sa faɗinsa inci 3.5 za mu sa shi, saboda yadda wuyan yake, idan an ga wuyan an ga bai yi shuyin da yawa ba. Za mu sa faɗinsa inci 3.5, ma'ana inci 7 kenan. Ga inci 3.5 mun yi alama. Zurfinsa ma za mu sa inci 3.5, ko kuma zurfinsa za mu sa inci 4 shi. Faɗi inci 3.5, zurfi kuma inci 4. Ko ma ya kai inci 4.5 duk ba damuwa, ya ma kai inci 4.5, wuyan shi kai inci 4.5. Ga inci 3, ga nan inci 3.5, nan inci 4. Yanzu kawai sai a ja round ɗaya kawai zuwa wanga layin, sai wuyan shi kamar round kamar haka kenan. Yawa, kamar wannan kenan. Sai a fara yanka shi wannan. So wannan shine wuyan na tsakiya. Yanzu kuma sai wanda ya fito gefe-gefen nan guda biyu, wannan layin guda biyu wanda za mu yi, wanda idan an so za a yi shi har baya, idan kuma an so kawai har gaba, amma ainihin style ɗin gaba ɗaya ne kawai. To shi wannan kafin mu yi shi, za mu fara yanka shi da wannan. Idan ya mana yadda muke so, sai mu ɗauko kawai mu aza nan mu yi copy. Yanzu misali kawai wannan kawai zan bar in na yanka sai in faɗa muku aune aunen da na yanka, saboda ban cika auna komai ba ma. Zan yanka shi kawai, idan na yanka sai in gaya muku aune aunen. Misali yanzu kun ga shi wannan, kun ga yadda na yanka shi ko? Kun ga yadda na yanka shi? Bari in seta shi da kyau da kyau. To yanzu gashi na gama yankawa, ina ganin wannan zai mai da nake abin da nake so. To yanzu aune aunen shi, tsawonsa inci 5 ne gaba ɗaya, tsawonsa inci 5, faɗinsa kuma inci 2.
To daga inci 2 ɗin sai shi ɗan zo kamar haka, kamar da aka ga na yanka shi ɗin nan. So wannan shine na wanda za a amfani da shi a nan kenan. To sai a lanƙwasa wuyan again kamar haka kenan, wannan breast cup ɗin sai a aza. A aza shi kamar haka. Sai a sa biro ko kuma alli, amma a sa biro zai fi. To kuma gashi mun fisuwa, to ba yankawa za a yi ba, sai an sa a tela an ɗinka, amma sai an cire zare ga allura. Kawai a ɗinka shi haka nan, kawai a ɗinka haka nan ba tare da zare ba, saboda layin ɗinki ya fito har ƙasa. Sannan kuma sai a dawo a yanka wannan kan ma a yanka gabaki ɗaya sai an zo yin landing. Yanzu za mu ɗinka kawai mu fitar da layin kawai. Kun ga ya ɗinka babu zare ga ita allura. Layin ne kawai ake so ya fito a kan. Idan an zo nan sai a kafe allura a kuma takawa. Kuma sai a matsa namba saboda layin ya fito da kyau. So kun ga yanzu, duk na san ku da ya ku gani, amma ni ina ganin layin. Kun ga layin nan ya fito ko? To yanzu abin da za a yi, kar a yanka. Kawai sai a kuma bi da ɗinki. Yankawan sai an zo yin landing. Landing kawai za a bi shi ne za a bi kuma saman layin ne da ɗinki. Misali yanzu kawai sai a kuma bi da ɗinki. So kun ga yanzu ga layin ya fito muna ainihin yadda yake ko? To kar a yanka, don idan an yanka kamar zai ɗan yi girma. To sai a bari sai an zo yin, sai an haɗa gaba ɗayan breast cup ɗin, an zo yin landing. To sai a yanke bayan an ɗinka. Kun ga idan aka ɗinka, ɗinkin zai biyo ainihin kuma kan ɗinkin da an kai ne yanzu. So kun ga yanzu kar a yanka, a bashi ɗaya haka. Sai an haɗa breast cup ɗin, an zo sa landing. Idan aka fitar da na wuya, sai a zo a bi wannan saman ɗinkin, a bi shi yadda yanzu tunda na san kun san cewa kun san yadda bidiyo yadda ake haɗa breast cup da sauransu, kun iya wannan. Zan tsaya da bidiyon, idan na ƙarasa wancan sai in dawo in ci gaba. Yawa. To yanzu gashi na riga na haɗa wannan. Gashi na haɗa breast cup ɗin. Kun ga na mishi, na haɗa daga landing ma shi ma na haɗa. Amma a landing ban yanka wuya ba ko? Kun ga yadda na yi shi, ga landing nan na haɗa na breast cup. Ga shi kuma wannan breast cup ɗin na haɗa bai landing ba. To yanzu sai a zo kawai a aza kamar haka kenan. Kun ga ya daidai ko? Babu inda ya kauce. To daga nan sai a fara fitar da wuya. Wuyan za a fara ɗinkawa. Yanzu sai a ɗinka shi wuyan. A ɗan matsa namba kuma kada a ɗiba da yawa. So kun ga yanzu ga wuya an fisuwa ko? To yanzu sai nan shi kuma, shi kawai sai a zo yanzu a aza kan ɗinkin da aka yi. Idan ma an so a ɗan wuce ɗinkin kaɗan, a ɗan shigo cikin inda ɗinkin ba, in za a iya kiyayewa kada shi kwana-kwana. In kuma a kiyayewa sai a bi shi ainihin yadda aka yi shi farko. So ina fata an fahimta da yadda za a yi wannan. Shi ma wannan sai a zo a yi masa haka nan. To, gashi mun riga mun ƙare, sai kawai a zo a yi turn off ɗin rigan. To daga nan sai a zo kawai a yanka, yanzu sai a zo a fitar da wuya, amma sai a sa hemming gum. A sa hemming gum tun wajen haɗawa. Bayan an fitar da wannan wuyan, to shi kuma wannan Idan aka zo fidda shi, sai a ba da gap, a ba tazara da kamar yadda na yi ɗin nan. Ina fata an fahimta. To a taƙaice yanzu wannan shine yadda za a yi wannan wuya. Yanzu kawai sai a zo a yi yanka yankan nan da ake yi, wanda zai sa kowane rawon, kowace kwana, kowane loko ya fita da kyau da kyau. Shi amfanin wannan yanka, kowane loko ya fita da kyau da kyau. To yanzu kawai sai a zo a sa hemming gum yadda aka ga dama, ko ya aka ga dama a sa hemming gum. Kun gani yanzu yadda zan yi, kawai zan aza hemming gum ne sama, amma kuma idan ba hemming gum ɗin ma kuma ba dole sai an amfani da shi ba. Amma dai amfanin hemming gum ɗin kada landin shi fito. Kuma shi na da kyau a sa hemming gum ɗin tunda shi na da kyau a sa hemming gum tunda ba za a sake wannan ba, sai a sa yadda idan an goge shi zai sa wannan ya kwanta. Idan kuma ana iya kula da kyau a kula tun wajen ɗinka ba a sa a ɗinka tare da hemming gum, amma dai a yi shi haka zai fi sauƙi gaskiya. Don aka ce a sa a ɗinka tare da hemming gum, wuyan zai iya fitowa ba daidai ba. Ko ina ma a zo a sa masa hemming gum. To a taƙaice dai wannan shine bayanin yadda za a yi shi wannan wuya. Sai kuma baya, bari muku bayanin baya, yana ganin kamar hakan ma ya wadatar. Na san dai duk an fahimci da kyau da kyau, an fahimci da yadda abin yake. To yanzu ya gama hemming gum, sai bayan shi kuma. Yanzu bayan an birkita, an goge, an danne komai, an kammala komai, to sai a lanƙwasa shi kamar haka kenan. Bari ma in muku gaba ɗaya har bayan ma in kamar ku gani. So bayan an birkice, gashi na birkice, to sai a zo a take kuma a tattake, a take wannan kamin guga. Kamin guga ya zamana cewa an take duk inda bakin ɗinki yake. Kai, shi ne, sai a kula da kyau wajen takewa ɗin, kada landin, kada wani shi gota wani. Yauwa, ina fata ana fahimta da abin da muke yi. So haka za a cigaba takewa, idan an zo hannun ma ƙasan duk a take. Yanzu ga shi gaba ɗaya na goge, na birkice, na goge. To yanzu kun ga yadda wuyan ya fito ko? To yanzu za mu je ga mataki na gaba, shine na bayan. Na bayan idan an so a yi shi kawai high neck, idan kuma an so shi ma a yi shi kamar yadda ake wannan, amma a yi shi kamar yadda ake wannan zai fi ma'ana. Sannan ga bayanin da na yi, ita wannan tana da girman jiki, to kila ku wanda za ku yi kila ba ta da girman jiki, ba ta da kafaɗa. Don wannan kafaɗanta ina ganin ya kai 17 ko 16, kafaɗanta 17 ne wadda wagga da na yi ma. To kun ga ku kila 14 za ku yi. To duk dai da ka amanta, awo na ragewa, girma na ƙarawa, awo na ƙarawa, girma na ragewa, awo na ragewa. Yawwa. Kun ga nan na sa inci 3 da rabi ko wajen wuya. To kila idan ba ta kai ta ba, ku kuna sa inci 3. Wannan abin na sa faɗin sa inci 2. Kila ku idan bai kai ba, kuna iya sa inci 1 da rabi. Yawwa, ina fatan dai ana fahimta. To kawai sai a lanƙwasa shi kamar haka, sai a zo a fitar da na baya. Shi na bayan kawai azawa za a yi kamar haka kenan. Dama ni breast cup ɗina duk zan yi sai na gama haɗa gaba ɗaya gaba, sannan yanzu in haɗa baya kamar haka da nake yi nan. Kuma idan aka haɗa za a ga na baya ya ɗan fi tsawo kaɗan, za a ga na baya ya fi tsawo, to sai a yanke shi a mayar da shi daidai tsawon na gaban. Yawwa, to kun gani yanzu bayan haka kawai sai a zo a yanka wuya. Da ni haka nake yi. Kun ga yanzu zan yanka, zan ɗan ba da ɗan space kaɗan wanda ɗinkin zai fitowa.
Wannan shine na ke kenan. Sai shi kuma wannan ina iya sa biro sai in zana shi ma, zan bar space in ɗinki. Ko kuma abin mafi sauƙi ma, a ɗauko wancan abin da aka yi, sai a aza shi daidai tsakiya shi ma kamar yadda aka yi wancan, kamar wannan kenan. Sai a zo a zana shi ma. Ya ka zana shi ma, sai a yi shi kamar yadda aka yi wancan shi ma, sai a hakan ma zai yi. To a taƙaice dai wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Na san dai an fahimci ko tun da muka yi wannan, an ga da muke wannan. Kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan bai ma kowa izini shi ɗauki bidiyo na shi sarrafa shi ta wata hanya ba tare da izini ba. Mai so shi dinga sarrafa bidiyo ta wata hanya, sai shi neme ni a 07063797571, sai mu magana da shi akan yadda yake so shi abin da ke sai da videos ina. Na gode ƙwarai, sai mun sake saurara da ku a cikin wani bidiyo na gaba.